Bismillahir Rahmanir Rahim. Yarima Fayad, kashi na 19. Ba tare da Yarima ya kula ta bai dubi dakta ya ce, "Ka gaya min gaskiya mu warware matsalar nan tun kafin lokaci ya ƙure mana. Yanzu zan fita zuwa wani asibitin a sake min test. Idan result ɗin ya zo iri ɗaya da naka, to ka tsira. Idan result ɗin kuma ya bambanta, to ka san abin da zai biyo baya. Don haka kawai ka gaya min gaskiya, kar ka ɓata mana lokaci." Idan dakta ya yi kwala-kwala, ya san irin ƙarfin da Yarima yake da shi a ƙasar. Ƙarshe ma zai iya sawa a karɓe license ɗin doctorship ɗinsa. Hatta da shugaban ƙasar ƙasar zai iya shiga maganar don abokin mahaifinsa ne. Don kafin Yarima ya aure ma a gidansa yake da zama. Cikin tsoro dakta ya fara magana yayin da Jidda ke kaɗa masa kai. "Shekara 8 baya matarka da mamanta sun zo akan na duba ta, suna so ta haihu, kuma har a lokacin shiru. Na yi 'yan gwaje-gwaje na kuma ya tabbatar min matarka ba ta da ƙwan haihuwa, ba za ta taɓa haihuwa ba. Kuma babu wani tabbaci akan za ta haihu ko da nan gaba. Hankalinsu ya tashi sosai saboda wasu dalilai nasu da ni ban sani ba, don ba su fito sun bayyana min ba. Sun bani kuɗi mai yawan gaske akan za su zo da kai, kuma suna so na canza sakamakon, na shaida maka cewa kai ne baka haihuwa. Shi ne na yadda suke so na faɗa maka haka, na sa ka dinga zuwa karɓar magani koyaushe ana duba ka. To duk lokacin da aka duba ka ni nake canza sakamakon, su kuma su zo su bani kuɗi mai yawa. Lokaci-lokaci kuma suna zuwa sanar da ni lokacin zuwanka." Kafin dakta ya gama bayani idan Yarima ya yi ja, ya ji kunya matuƙa da abin da Jidda ta aikata masa. Shiru ya yi na wani lokaci idanuwansa a rufe. Dakta ya gurfana a gabansa yana neman gafararsa, don ya san zancen yana fitowa sai ya yi zaman gidan yari na shekara 4. Ga korarsa aiki tare da ƙin ɗaukarsa aiki nan gaba. Ga tarar da zai biya, wanda duk wani abu da ya tara ba zai biya wannan tarar ba, saboda baƙin cikin da ya sa shi tsawon shekara 8. Duk wani abin da ya mallaka zai ƙare, sannan abu iyalinsa cikin baƙin ciki da ƙuncin rayuwa. Jidda kuwa ta takure a gefe, jira kawai take Yarima yayi magana, amma ya yi shiru sama da minti 30 bai ce komai ba. Yarima ya nisa sannan ya dubi Jidda cike da tsana ya ce, "Kin kyauta, kuma kanki kika yi wa ba ni ba, saboda ni yanzu ba ni da asara, ke ce kike a cikin matsala, ke ce ba za ki ga jininki a duniya ba, amma ni ko yau Allah ya ɗauki raina na ga jinina. Sannan kai kuma," ya juya ga dakta, "abin da yasa ba zan maka ka a kotu ba saboda wannan matar," wato yana nufin Jidda. "Ita ta sa ka aikata barna, sannan kuma a ƙarshe darajar ta kaci. Saboda ina son ta, ba zan iya jure wani abu ya same ta ba." Jidda da hawa yake bin fuskarta ta ɗago da sauri tana dubansa. Duk da abin da ta yi masa, amma har yanzu yana shirin kare ta. Yarima ya ci gaba da faɗin, "Idan na kai magana gaba dole sunan matata zai shigo ciki, wanda ni ba zan so hakan ba, dole za a yi mata hukunci ne. Ka je dan kanka, in dai baka daina ba wata rana za ka samu waɗanda za su hukunta ka." Sannan ya sake duban Jidda ya ce, "Ki iya wa bakinki akan abin da ya faru, don idan ban ɗauki mataki ba family na za su ɗauka. Sannan a yau za mu koma gida. Amma idan kin zaɓi zaman nan to ba da aure na za ki zauna ba. Idan kuma kin zaɓi zaman can to zan ci gaba da zama da ke duk da abin da kika aikata min. Ba na son tashin hankali. In dai har kika sake yin wani abin to zan miki mummunan hukunci. Kuma ko da wasa kada ki sake cewa ba yarana ba ne. ‘Ya'yana ne, ni ne mahaifinsu. Kuma ina son su fiye da yadda nake son ki. Zan iya rabuwa da ke a kansu. Kar ki ga kin yi wannan abin na ƙyale ki, za ki iya yin komai na ƙyale ki, amma ban da taɓa min yara. Duk wani abu da kika san kina da shi a nan ki aje shi mu tafi dan kin bar zaman nan. Idan kina son zaman nan sai dai ki zaɓa, ko zaman nan ko aure na, zaɓi ya rage naki." Yana gama faɗin hakan ya miƙe ya fita. Jiki babu ƙwari ita ma ta miƙe ta bi shi. Tana shiga motar ya tayar suka bar asibitin. Jirgin ƙarfe 5 na yamma suka bi suka koma gida. Jidda ta kira mominta ta shaida mata Yarima ya san komai game da abin da suka yi. Mutuwar tsaye momi ta yi, don ta san halin Yarima, ba zai taɓa jin wannan zancen ba tare da ya ɗauki mataki a kai ba. Nan da nan tsoro ya kama ta. Jidda ta ƙara shaida mata zaɓin da Yarima ya bata. Da sauri momi ta ce, "Maza ki bi shi, Jidda." Jidda ta ƙara cewa, "Momi, ina so na zo na ganki." Momi ta ce, "No, ni zan biyo ki, ki bi shi kawai. Kin ga yanzu yana cikin fushi, ki bi shi yadda yake so har sai ya sauko. Ni fata na ma kada ya zuciya ya ɗauki mataki akan abin da muka masa." Jidda ta amsa da to, don ita ma yanzu kafa kafa take yi da shi. Sai bayan kwana 2 sannan hidimomin bikin suna suka ɗan yi sauƙi. Har a lokacin gaisuwa kawai ke shiga tsakanin mami da Ruma. Abin ya damu momi sosai. Daga ƙarshe dai ta yanke hukuncin za ta samu mami su yi magana. Sosai momi ta yi wa mami faɗa tana faɗin, Ke ba abun kunya ba ne a wajenki a ce kaddara ta faɗa wa ɗiyarki da kika haifa a cikinki, amma kin kasa ɗauka kin guje ta? Sai wani kyamatar ta kike yi? Ga wasu can daban waɗanda ba su suka haife ta ba, ba su san wahalar ta ba, ba su suka ɗauki cikinta suka yi naƙudar ta ba, amma sun rungume ta hannu bibbiyu, wanda na tabbata ba wai fin kisan ta suka yi ba. Ke malama ce, babbar malama wacce addini yake alfahari da ita. Ke ce ya kamata idan wani yayi ba daidai ba ki sanar da shi, ki yi masa wa'azi, ki yi masa faɗa, ki faɗa masa faɗin Allah da manzansa. Ki nuna masa girman ɗaukar ƙaddara, da yanda rashin ɗaukar ta yake ruguza imani. Husaina, kar ki bani kunya mana. Kar ki tabbatar min da kalmar da Hausawa suke faɗi wai ka bi faɗar malam amma kar ka bi abin da yake aikatawa. Jikin mami ya sanyi sosai. Ta ce shi kenan, babu komai, Allah ya shige mana gaba. Su duka suka amsa da amin. Momi ta ce to tashi ki je ɗakinta ta ganki. Kuma ki faɗa mata kalamai masu daɗi ko ita ma za ta ji sanyi. Don ina da tabbacin wannan yawan zaman ɗaki da kukan da take yi har da halin ko in kulan da kike nuna mata, shi ya ƙara sa ta a cikin wannan damuwar. Kamo hannun mami momi tai suka nufi ɗakin Ruma. Sun same ta suna zaune ita da Ruma Sa'u, yayin da yaran Ruma suke hannun Ruma Sa'u tana wasa da su. Ita kuma Rumaisa tana kwance ta zuba musu ido, yayin da yaran Ruma Sa'u suke gefe suna bacci. Shigowar iyayensu ne yasa Ruma ta tashi ta zauna, kanta yana ƙasa ta gaida su, suka amsa sannan Ruma Sa'u ma ta gaishe su. Momi ta dubi Ruma ta ce, Ruma, ban ce ki rage wannan yawan tunanin ba ne? Yawan tunanin da kike yi ai ya isa haka ko? Murmushi Rumaisa ta ce ba tunani nake yi ba momi. Hannu momi ta sa ta ɗan zunguri mami, sai a lokacin ta tanka ta ce, ai kin san ba za ta daina tunani ba matuƙar tana ganin yaran nan. Ta mayar musu da yaransu kawai don babu wani amfanin da riƙe su zai yi mata. Mijin da za ta aura ba lallai ya riƙe yaran da ba nasa ba. Sannan kuma na san shi magajin gari ba zai taɓa yadda ya aure ta ba. Jinin sarauta ne. Ba zai yadda ya aure ta ba bayan ta haihu da shi ba tare da aure ba. Ni na san ba za su shigar da ita cikin ahalinsu ba. Sannan kuma ko da ba haka ba ma, kin san yanayin ƙarfin iko da mulkin su, ba kowa suke aure ba. Tun da ya zo asibiti sau ɗaya yau kwana 8 kenan, ko leƙo ta bai sake yi ba bare yaran. Yara dai kam ya zama dole su karɓa don jinin su ne. Harara momi ta watsa mami haɗe da jan tsaki ta ce, Husaina, me yasa kike da shegen taurin kai ne? Me yasa bakinki baya faɗin alkhairi akan ƴaƴan da kika haifa? Hannu Ruma ta sa ta share hawayen da ya sako mata ta ce, ki yi haƙuri mami, zan sake saba umarninki a karo na biyu. Ba wai don kasawarki ba ce, a'a, sai dai ba zan iya aikata abin da kike umarta na yi ba. Mami, ba zan iya mai da yaran nan ba, zan shayar da su a matsayina na mahaifiyarsu. Ni na riga na ɗauki ƙaddara ta hannu bibi tun lokacin da na yadda zan haife cikin da ba shi da uba. Yana ɗaya daga cikin cikon imani, yadda da ƙaddara mai kyau ko akasin hakan. Ban taɓa sawa a raina cewa mahaifinsu zai aure ni ba. Ban damu da zuwansa da rashin zuwansa ba. Mami, na daina damuwa da me mutane za su ce a kaina saboda rubutacce ne. Kuma su ma ba su wuce wanda ya ɗora min ya ɗora musu ba. Ni duk wanda zai aure ni in dai yadda zai riƙe min yara ni kuma zan aure shi. Idan ba zai riƙe su ba, zan zauna da su har lokacin da danginsu za su karɓe su. Na yi alkawari zan zama cikakkiyar uwa wacce za ta ɗauki duk wani ƙalubale akan 'ya'yanta. Na yadda na shiga kowane irin kunci saboda yaran nan, dan ba zan iya bari su tozarta ba. Mami, kamar yadda kike so na haka nake son yaran nan. A wajen ku ne suke da bambanci da wasu 'ya'yan, amma ni a wajena 'ya'yana ne. Tunda na ɗauki cikin su wata 9, na yi naƙuda su na haife su. Mami, kamar yadda kike ji na a cikin zuciyarki haka nake jin yaran nan. Na tabbata da ke ce haka ta faru da ke a kaina. Ko duk duniya za su ƙi ki saboda ni, ba za ki iya rabuwa da ni ba. Saboda soyayyar da take tsakanin ɗa da mahaifi daban ce. Ba za ki so wani abin ya same ni ba. Na san duk abin da kike min kin fi ni jin zafin hakan a cikin ranki. Na san ko kaɗan soyayya ta bata ragu a cikin zuciyarki ba, sai ma tausayi da ƙaunata da ta daɗa a ranki. Ko da baki nuna hakan ba mami, ni na sani. Ƙwayar idanuwanki sun kasa ɓoye hakan. Kina yi min san da na tabbatar da zaki ji wani ya faɗi wata mummunar kalma a kaina, ba za ki iya barinsa ba. Mami, ke uwa ce ta gari, wacce a kullum kike ƙoƙarin kare 'ya'yanki. Share hawaye Ruma ta ce, Mami, me yasa ko da sau ɗaya ni ma ba za ki bari na zama uwa ta gari ba irin ki? Me yasa ba za ki bari na ba wa yaran da na haifa kariya kamar yadda kike ba mu kariya ba? Ki bar yarana a wajena na ba su irin tarbiyyar da kika bani. Mami, ina son na zama nagartacciyar uwa kamar ki. Haɗe hannuwanta biyu ta ce, Mami, dan Allah kada ki raba ni da yaran nan. Ko sau ɗaya ne a rayuwata ki banni na kwatanta zama uwa ta gari kamar ki. Dan Allah mami. Ta ƙara shi magana kuka mai ƙarfi yana ƙwace mata. Ba Ruma kaɗai ba, har momi da Ruma Sa'u kuka suke yi.
Don Ruman ta yi magana mai taɓa zuciya. Jikin Mami ya yi mugun sanyi, don ta san duk abin da Ruma ta faɗa gaskiya ne, babu ƙarya ko kuma faɗan son rai a ciki. Kuma bata yi maganar don ta ɓata wa mahaifiyarta ba, ta faɗi iya abin da yake cikin zuciyarta ne. Don ita Ruma babu abin da yake ɗaga mata hankali kamar ganin wani yana cikin wani hali ta dalilinta. Hawaye ne ya fara sauka akan kumatun Mami. Da sauri ta sa hannunta ta share, sannan ta juya cikin mutuwar jiki ta fita. Miƙewa Ruma Sa'u ta bi bayanta, yayin da Momi ta matso jikin Ruma da ke kuka kamar ranta zai fita. Ta riƙe ta ta shiga rarrashinta da kalamai masu daɗi, sannan ta ƙara jaddada mata ta kwantar da hankalinta, babu mai raba ta da 'ya'yanta. Ruma Sa'u ta durƙusa akan gwiwoyinta tana roƙon Mami akan ta daina yi wa jininta abin da take yi mata. Kuka take tana faɗin, "Mami, kin san cewa ita ma ba da son ranta hakan ya faru da ita ba. Kin san su waye 'ya'yanki, kin san irin tarbiyyar da kika bamu. Me yasa ba za ki yi wa jini na uzuri ba? Mami, dan Allah ki sassauta mata." Har Ruma Sa'u ta yi magana ta gama ta fita, Mami bata tanka ta ba. Hasali ma ta juya mata baya ne don kuka take yi mara sauti. Wani irin da na sanin abin da ta yi wa Ruma ne ya shige ta. A ranar bata bari magana ta ƙara shiga tsakaninta da kowa a gidan ba. An samu sauyi sosai game da ɗabi'un Mami, don yanzu har ɗaukan yaran Ruma take yi. Wani lokacin ma har wasa take yi musu. A haka a haka dai ta fara sakin jikinta da Ruma, amma dai ba kamar da ba. Ita dai Ruma a hakan ma ta gode wa Allah, don duk lokacin da Mami take magana ta sa ta a ciki ba ƙaramin daɗi take ji ba. Yanzu hankalinta ya fara kwanciya, don har ta ɗan fara cikowa. Kwanan su Yarima biyu da dawowa, Jidda ta yi masifar shiga taitayinta, don ko yadda ba ta yi su haɗu da Yarima. Ta san shi ba mutum ne mai hayaniya ba, amma kuma abin da ta yi masa ya dace a ce ya ɗauki mataki. Amma ya shiru bai ɗauka ɗin ba. Sai dai ta san ƙiris yake jira akan ta ya ɗauki mataki, shi yasa ta keɓe kanta a waje ɗaya. Ga wata irin kunyarsa da take ji, don ko ido ba za ta iya haɗawa da shi ba. Shi ko Yarima mamaki yake yi, don ko so ɗaya Jidda bata taɓa zuwa ta bashi haƙuri akan abin da ta yi masa ba. Bata nuna masa nadamata akan abin da ta yi masa ba. Hasali ma ko kula shi ta daina yi. Ba ta zuwa inda yake bare ta ga halin da yake ciki. Kwana 2 Yarima ya ɗauka ya gama warwarewa daga halin da ya shiga na tunanin abin da Jidda ta yi masa. Idan ya ce abin bai dame shi ba, tabbas ya yi ƙarya. Amma zuwa yanzu duk wani abin da yake ji a cikin ransa ya riga ya tafi. Yanzu ne zai sa duk wani burinsa a gaba, sannan ba zai taɓa ja da baya ba, har sai ya ga ya cimma wannan burin nasa. Washe gari da yamma ya fita zuwa sashen mahaifinsa. Bayan ya gama kora masa bayani, mai martaba ya jijjiga kai ya ce, "Eh, lalle ka yi kyan kai magajin gari, kuma wannan tunanin da kai shine daidai. Na yi farin ciki matuƙa da wannan zancen. Dan kai ma a halin yanzu ya kamata a ce ka zama cikakken magidanci. Amma zan fi so ka sa rana ka je ka sami yarinyar ku tattauna kafin mu manya mu shiga maganar." Yarima ya gyaɗa kai ya ce, "Insha Allahu zan yi hakan, Abba." Mai martaba ya ce, "To, Allahu ya sha." Mai martaba da kansa ya sanar wa Amma batun Yarima. Amma ta yi murna sosai, ta ce, "Ni ma abin da nake tunani kenan tun faruwar wannan al'amarin. Don ta haka ne za su samu su rufe asirin kawunansu da na 'ya'yansu." Mai martaba ya ce, "Haka ne, kuma na lura magajin gari yana son yarinyar sosai, ya taɓa faɗa min hakan ma a baya. Allah ya sa a yi cikin sa'a, ya ba su haƙurin zama da juna." Mai martaba ya amsa da amin. Kwanan Yarima biyu yana neman yadda zai samu hanyar da zai haɗu da Ruma, amma bai samu ba. Duk tunaninsa ya tsaya cak. Don shi ko adireshin gidan da take ma bai sani ba, balle ya je a matsayin ya zo ganin 'ya'yansa. Tsaki ya ja da ya tuna cewa ba zai taɓa zuwa gidan mutane ba tare da ya sanar musu da zuwansa ba. Duk wata dabara da yake ganin zai yi yayi, amma babu mafita a tattare da hakan. Kwanci yayi akan gadonsa ya limshe idanuwansa. A rayuwarsa bai taɓa samun wani abu da ya caza masa kai ba irin wannan yarinyar. Bai taɓa sa abu a ransa har ya hana shi bacci da sukuni ba sai Ruma. Bai taɓa wuni yana tunanin wani abu ba sai nata. Damuwa bata taɓa damunsa ba sai a kanta. Bai taɓa da na sanin wani abu iya tsawon rayuwarsa ba sai da na sanin abin da ya aikata mata. Bai taɓa tsinta kansa cikin farin cikin da yake sa shi murmushi akai-akai ba sai ta dalilinta. Sai kuma idan ya tuna da 'ya'yan da ta haifa masa. Iska mai ɗumi ya furzar daga bakinsa don ya rasa abin yi. Anti Lubaba ce ta faɗo masa a rai. Ga dukkan alamu akwai wata kyakkyawar alaƙa tsakaninta da yarinyar. Miƙewa ya cikin kasala ya zari wayarsa ya fice. Mota biyu kawai ya ɗauka, da na bodyguards da kuma na dogarai. Ba tare da ya san inda ya nufa ba ya yi dialing number Anti Lubaba. Dangin biyu ta ɗaga, ya tambaye ta tana gida ne ko tana asibiti. Ta shaida masa tana gida, ya ce gashi nan zuwa. Bayan sun gaisa da anti ya koro mata abin da yake tafe da shi. Jijjiga kai anti ta ce, "Tabbas na yarda Yarima yana son Ruma. Dan yanayin yadda yake magana kamar a ƙage yake.
Anti ta ce insha Allahu komai zai zo daidai. Dan ni zan ce na fi kowa farin ciki da wannan abin. Dan Ruma natsatsiyar yarinya ce mai hankali, wacce zaka so ta shigo cikin zuri'arka. Yarinya ce wacce ta sadaukar da abubuwa da yawa saboda farin cikin wanda take tare da su. Anti ta yi ta koro masa halayen Ruma masu kyau, sai yake jin ƙaunarta da tausayinta yana ƙara shigarsa. Anti ta ce ka shirya, gobe za mu je insha Allahu, kuma idan Allah ya yarda ba za mu samu wata matsala ba. Washe gari Yarima da ƙannansa guda biyu, Anti Lubaba da Ammi, suka shirya zuwa gidan su Ruma bayan sun sanar da su zuwan nasu. Dama ita Anti Lubaba kullum tana hanyar zuwa gidan, don sau biyu take zuwa a rana. Jikin Ruma duk yayi sanyi tun da ta ji zuwan hadda Yarima. Ba ta son ganinsa. Ba ta son ɓallowa kanta liƙin da har yanzu ya gagara toshewa. Ta san ganinsa zai ƙara tayar mata da abin da yake cikin zuciyarta ne, wanda a yanzu ta fara yaƙi da shi. A haka Ruma Sa'u ta shigo ta same ta. Jikinta ya yi sanyi kamar wadda ruwa ya cinye ta. Zama Ruma Sa'u ta yi a gefenta. Da sauri Rumaisa ta goge hawayen da yake fuskarta. Murmushi Ruma Sa'u ta yi don ta riga ta ga hawayen. Cikin rarrashi ta ce, "Wai kam jini na ba za ki daina wannan kukan ba? Yanzu kuma me ya faru da ke da kike kuka? Me aka yi miki? Shikenan ke abu baya wucewa a wajenki? Shikenan ba za ki yi haƙuri ki ɗauki dangana ba? Wallahi za mu fara samun saɓani da ke. Rashin jituwa za ta shiga tsakaninmu in dai har ba za ki daina wannan kukan ba." Tana gama faɗin hakan ta miƙe rai a ɓace. Da sauri Rumaisa ta je ta kamo ta ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri jini na. Ki yi haƙuri. Ni zancen zuwan nan nasu ne yake ɗaga min hankali. Wallahi ba na son ganin sa." Ruma Sa'u ta zauna a gefenta ta ce, "Jini na, ki daina jin haushinsa. Shi ma ba laifinsa ba ne kamar yadda ke ma ba laifinki ba ne. Kaddara ce Ubangiji ya ɗora muku, babu yadda kuka iya da ita, dole ku karɓa hannu bibbiyu." Rumaisa ta jijjiga kai ta ce, "Ina ma, ina ma haushinsa nake ji ba abin da nake ji yanzu ba." Ruma Sa'u ta kalle ta da mamaki ta ce, "Ban gane ba." Taɓe baki Rumaisa ta yi ta ce, "San ba haushinsa nake ji ba, akasin hakan nake ji a tattare da shi. Ban taɓa jin haushinsa ba sai haushin kaina da nake shirin yin abin kunya. Na fara son abin da ya fi ƙarfi na jini na. Ina son mutumin da ya kamata a ce ko sunansa ba na son ji. Ni dai gaskiya ba zan iya kallonsa ba, don zai ƙara tayar min da mikin da yake kwance a cikin zuciyata ne." Jikin Ruma Sa'u ya yi sanyi ta ce, "Shi kenan, tashi ki shirya." Bayan awa 2 suka iso. A babban falon daɗi da yake saukar manyan baƙi aka sauke su. Anti Lubaba ta shiga ta ebo masa yaran ya karɓe su. Sun ƙara girma sun yi bulbul da su gwanin ban sha'awa. Kowace daƙiƙa idanuwan Yarima suna kan ƙofa ya ga shigowarta. Kusan minti 20 da zamansu sannan Rumaisa ta shigo. Kanta yana ƙasa ta samu can gefe ta zauna ta gaishe su. Yarima ya ɗago ya ɗan kalle ta na wani lokaci. Bai san me yake faruwa ba, amma san bai samu kansa a yanayin da yake shiga ba a duk lokacin da ya ganta. Su Hafsa da Anti Lubaba sai tsokanar ta suke yi suna yaba kyau da girman da yara suka ƙara. Ita dai Ruma murmushi kawai take yi. Ana haka Mujahid da Ahmad suka shigo wajen. Kowa sai mamaki irin kamannin Ahmad da Mujahid yake. Da yake dama Anti Lubaba ta san su don suna zuwa asibiti. Ta shaida musu cewa 'yan biyu ne. Hafsa ta ce dama irin wannan kamannin ai dole sai 'yan biyun. Shi dai Yarima bai tanka su ba. Hankalinsa yana kan 'ya'yansa. Lokaci-lokaci kuma yana ɗago kansa ya kalli Ruma. Ya rasa dalili, amma a jikinsa yana ji kamar ba ita ba ce.
To masu saurare, za mu sa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.